ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Iyali a rabu da su, a watsar da su, kaga mace ta zama kamar taɓi-taɓi saboda wahalar neman abinci, ba ruwansa shi. Sai ce in Allah ya sa ya yi tsawon rai wata shekarar, to zai sa azumci 9 ga wata, ya zama biyu za a dinga yi musaba da Yahudawa. To shi sa ake yin Tasu'a'u da Ashura'u, ai 9 ga wata gobe kenan, ai kuma jibi 10 ga wata. Saboda wanda yake da niyya sai ya yi, zai kankare zunubi, za a samu alheri mai tarin yawa. Wannan shine abin da ke jan hankali a cikinsa. Sannan kuma akan so magidanta su yalwata wa iyali, a ɗan kawo ɗan abu wanda za a ɗan ji daɗi a yi amfani da shi. Yana da kyau masu gida su yi ƙoƙari kada su yi ƙwauro su yi wannan al'amarin. Kuma in sun yi, wanda aka yi saboda shi mai wadata ne, mawadaci ne ƙarshen wadata, mu kuma talakawa ne ƙarshen talauci. To shi kuma zai yi, sai ya sanadin wannan sai maka buɗe tsawon wata 15, wata shekarar ta dawo. Ƙin yin wannan kanka kaiwa. Shi yasa ya ce ha antum haula itu da auna litunfiqu fi sabilillah fa minkum man yabkhalu wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Sai ku ciyar, ya ce sai ku ki wanda ya rowa kansa yawa. Allah mai wadata ne, in kai rowa kanka ka sai ya riƙe, in baka bar ba zai baka ba. Ka gama kaiwa kanka kaiwa, ba kanka kaiwa. Saboda haka wallahu al-ganiyyu, Allah shine wadatar ma gaba ɗayanta. Shi yasa ya ce al-gani, bai ce wallahu ganiyun ba, al din lil hasari ne, shine wadatar ma gaba ɗaya. Antumul fuqara, ba wai matalauta mai mu ne talaucin ma, mu duran talaucin mu ne. Wa antumul fuqara. Kuma sai ya mana kashe da ya ce in tatawallau yastabdil qauman ghayrakum. In kuka kangare kuka ƙi bin abin da yake so, sai kau da ku ya canja waɗansu, sun malaya kuno amsalakum, ba kuma za zama irin ku ba. Allah baya ba ruwansa shi, ba abin da zai same shi in ka ƙi bin sa, sai kau da kai sai ka wani kuma yi abin da ake so, wanda aka kau da shi kuma je game da sakamakon abin da yi. Saboda aka yalwata wa iyali a kowane irin lokaci yana cin abu mai alheri, mutum ya zama yana yi. Idan mutum yana da nauyin iyalinsa yana ƙin saukewa, to wannan addu'ar ta mala'iku guda biyu dama akan masu iyali take. Ɗaukan nauyin iyali wajibi ne, idan ya ƙi ɗauka, to wannan addu'ar da mala'ika yake ce aɗi mumsikan talafan, wanda yake da iko zai ciyar da iyali ya ƙi Allah ka faɗa shi da asara. Wanda kuma i bayar aɗi mumfikan khalafan, wanda i bayar ka bashi musaya, musaya Allah kuma ta fita gona. Saboda kan mai gida yayi, Allah musaya zai bashi. Addu'a kullum mala'ika yanzu ma yana, gobe da safe sai ya sake sakowa, kullum har ta shi kiyama. Saboda kana jan hankalin magidanta a kiyayi rowa, a kiyayi rowa, a yalwata wa iyali. Ubangiji ya halicci aljanna ta ni'ima da kansa. Ubangiji ya ce da aljanna i magana, ta kallimi. Sai aljanna ta ce lallai ka tanadi ni'ima a cikina, wanda duk ka saka shi cikina ka girmama shi. Sai Allah ce wa izzati wa jalali la yujawiruni fiki bakhilun, na rantse da girma na da buwayata, marowaci ba zai gogotaka da ni a cikin ki ba. Duk marowaci ba zai shiga ba, domin marowaci ne sai yake ga Allah kuma kusa yake da wuta. Bai kamata mu ɗauki rayuwa irin wayannan ba. Iyali a rabu da su, a watsar da su. Kaga mace ta zama kamar taɓa-taɓe saboda wahalar neman abinci, ba ruwansa shi. Ba daidai ba ne mazaje su ringa irin wannan. Kuma duk inda za ka saka kuɗinka a duniya, ko Ka'aba za ka gina, Allah ba zai baka ladan da zai baka abu irin wanda ka ba matarka ta ci ba. Nata ya fi lada a duk kuɗin da ɗan adam zai kashe, wannan ya fi lada. In jihadi ka bar aka tafi, in bawa ka yanta, in me ka yi wa Allah, ba zai baka lada kamar wannan ba. To mai hankali kuwa ai duk inda riba take nan yake. In an zo ana sai da kaya ana cin ribar 100,000, in aka je can aka sayar ana cin ribar 5,000, ina za ka kai? Ko 100,000 idan ana yake kaiwa inda ake sayarwa 100,000, kuma yana da halin da zai kai kuma za a siya, ya je tsaya a gurin da ake siya 5,000, yake ci riba 5,000, mai yan kasuwa su ɗauke shi?
Ai ya fita, in an gan shi ma sai a dinga nuna shi, sai ga taɓa taɓin nan ba mai hankali ba ne. To haka yake a harkar lahira, duk abin da ifi lada nan zaka. To ci da iyali shi fi kowanne, bai kamata mazaje su watsar da wannan abun ba, a je a shiga cikin wani abu. Kuma yau iyali hidima daga cikin abin da Allah ke ɗaga darajar mutum. Shi yasa Allah ba mu kissar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya je ya ga hasken nan, yi magana da Allah kai tsaye, kuma aka bashi annabta da risala, kuma aka bashi dama ya yi wa Annabi Haruna majaza. Ai a wajen yi wa mace hidima ne, matarsa ta aure. Ana so a ga duk namiji in kana son shiga gurin Allah cikin sauri, yi wa matarka hidima. Amma namiji ya zama kamar namijin gwari, yana zaune a gida, matar ta je ta so sukari a gurin ɗan tebur a unguwa. Yanzu fa haka yaran mu suka zama, ta je wurin ɗan tebur ta so sukari, ta so gishiri, ta so magi, ita za ta je ta siyo nama, za ta je ta so tattasai, tumatiri, ita za ta kai markaɗe, wai shi yana zaune. Ita ta kai yara makaranta, wai shi yana zaune. To me sunansa? Ai ya kamata ta ɗauko gyale ta bashi da majanyi, yi mana ya dinga ɗaurawa. Ai ya zama namiji ba kuma. Ai bai kamata mata su bashi ba sa ɗaura masa gyale ba, ɗaura masa ɗan kwali da gyale, shi ma ya dinga tafiya, dan ba namiji ba ne, ba namiji ba ne. Ya kamata maza su komo kan hanya, su jajirce kamar yadda musulunci yake so mu, yadda magabatanmu suka yi, haka ya kamata mu. Komai zai tafi daidai. Allah ya taimake mu. Kuma mun yi wannan shine za mu ce zuri'an mu za ta ɗaukaka, za ta yi albarka, za ta samu kariya, za ta samu kariya. Ba kwa ganin ko soja in za su yaƙi da kowace ƙasa ba sa tunkara ta kai tsaye, sai sun je sun karanta tarihin iyayensu da kakanninsu, su san da suwa za su buga. Haka ake. Ai za ka tunkari mutum ka san waye ba, sai ka san shi, za ka iya tunkararsa, ka san irin ƙarfin da za ka tanada saboda shi. Yanzu ta ma al'umma wani ba zai wani damu da ita ma in an zo na duka ɗaya kawai za a yi mata ai duka ɗaya, to da ba mutane ba ne. Duk abin da musulunci yake so mu yi, zukatanmu sun sare, ba sa iya. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dace. Allah mun gode maka da kawo wannan sabuwar shekara. Allah ya sa mun shige ta a sa'a. Dukkan alherin da yake ciki Allah ka ba mu, dukkan hadarin da yake cikin ta da musibin da suke ciki Allah ka ije mana. Kuma Allah ya sa mana da arzikin ganin wata shekara ta gaba muna cikin musulunci da albarka wa izzin wa mana'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.